Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 33. Na ɗauka babu wanda ya fi mu jin daɗin rayuwa, saboda muna zagaye da mutane masu ƙaramin ƙarfi. Ashe mu ma masu ƙaramin ƙarfi ne a gaban wasu, domin duniya ba zallar unguwarmu ta ƙunsa ba. Unguwar tana zagaye da Bauchi, Bauchi tana zagaye da Najeriya, Najeriya tana zagaye da Afirka, kuma duk yawan ƙasashe da mutanen da ke cikin Afirka ba mu yi ko da kwatar rabin duniya ba ashe. Daga wannan matakin ne burukana suka fara zama mafarkayya. Idan na tuna cewa sauran mutanen duniya ma rayuwa suke yi da fafutuka kamar ni, sai in ji gwiwoyina sun sake yin sanyi. Ni Fauziya ɗaya ce daga cikin ɗumbin mutanen duniya. I'm not as special as I thought, am I? You are special, auntie. Ba ni da kowa a duniya kamar ki. You are special to me, Mama and Daddy. You are special to Ummi too. Ta shafa shafin kamar za ta ji lokacin da take rubutun, kana ta buɗe shafin gaba ta ci gaba da karantawa. Wani lokaci nakan yi tunani da a ce ni kaɗai su Ummi suka haifa, da rayuwarmu za ta zama daban. Da zan zama 'yar gata ni ma kamar yaran da nake gani a makaranta, waɗanda iyayensu suna ajiye su a mota. Ban damu da sai na yi cuɗanya da mutane sosai ba, domin ciwon kai suke saka mini, amma nakan yi kwaɗayin rayuwar yaran masu kuɗi, ni ma in dinga shiga mota kamar su, ina rayuwa a gida mai bene. Zan yi karatu ne domin in zama likita, in yi kuɗi in gina mana gida mai bene, sai dai ko a karon farko da na yi jarabawar kammala sakandare, makina bai kai na likita ba. Ina so in haƙura domin in sake rubutawa wata shekarar, amma ina tsoron in sake faɗuwa. Gashi sa'o'ina sun riga da sun tsere mini, kuma ma ina cikin masu sa'a domin wasu ma basu ci jarabawar ba baki ɗaya. Haƙura ne na karɓi kwas ɗin da na samu, tunda ɗan adam bai sanya arzikinsa yake ba. Don haka na fara koyon gashe-gashe a wurin ƙanwar Ummi. Ina zuwa gidanta na musamman ina taya ta idan za ta yi ma mutane na biki, kafin ni kuma na fara zuwa makaranta. Cikin ƙanƙanin lokaci na iya, na zama professional. Shafin gaba ya bambanta sosai da labarin da take bayarwa. Raina ta sake zama da kyau, ta matso da littafin kusa da fuskarta domin ta gani da kyau, kamar sunanta ne a rubuce da manyan baƙi. Kwanan watan ta fara dubawa, kana ta saki layi, ta ɗaura da: A wannan rana Allah ya azurta ni da Hafsatu Raina. Ni Fauziya, wai yau ni ce na zama uwa. Na sha azaba wata ba zan iya misalta ta ba. Ban ma yarda cewa zan rayu ba. Na ƙara gasgata cewa ni ce nake riƙe da ‘yata wacce na haifa da kaina. ‘Yata da mutumin da ban taɓa tunanin kasancewa da shi ba, wanda shekaru 3 baya baya cikin duniya ta kwata-kwata. Yau na riƙe Hafsatu ‘yar Tahir, wadda Fauza ta haifa mishi. Ya ba ta sabon suna, ya ba ta sabuwar rayuwa, ya ba ta sabon identity. Amma abin da ya fi komai kasancewa baƙo a cikin rayuwar Fauziya shine canzawar mafarkayyarta da kuma burikanta. A yanzu Hafsatu Tahir Kamal ita ce duniyata. Babu abin da ba zan iya aikatawa saboda ita ba. Babu gwagwarmayar da ba zan iya yi saboda rayuwarta ya inganta ba. Zan ba wa Hafsatu Raina kyakkyawar rayuwar da babu uwar da ta taɓa ba wa ‘yarta irinta. Kamar haka nake ƙaunarta da dukkan zuciyata. Gashi, kuɗin da Zahira ta miƙo mata ta fara kalla, $100 ne har guda biyu, bayan mahaifiyarta ta ƙwace wanda aka bata wurin guda 20. Ta tafi zuwa kan fuskarta da ke ɗauke da murmushi, murmushin da ta daina gani a kwanaki, kuma ta rasa a wane dalili ne, domin tunaninta bai taɓa kawo mata akan wani yaro da idan ba saka shi ta yi a idonta ba ma mantawa take yi da shi. Ba na so, na gode. Da gaske take yi akan cewar ba ta so ɗin, domin wanda yake a kulle a gida ba abin da zai yi da kuɗi. In siyo miki cakulet da shi idan mun fita? Bata taɓa tunanin akwai ranar da za a yi mata tayin cakulet ta ƙi amsa ba, musamman a yanzu da bata da damar samun ta ballantana ta ci ta, amma sai ta samu kanta da girgiza kai. Ba na so, na gode. Ta ajiye littafin ta miƙe ta sauka daga kan gadon, ta shiga ban ɗaki ta rufo ƙofar da idanun Zahira suka yi mata rakiya. Ɗaukar diary ɗin ta yi a hannunta, ta gane shi ne littafin da ta hana ta da ta gwada tana so. Ji take yi kamar ta je ta ƙona shi su duka su rasa, amma kuma ba yanzu ba. Lalle ta yi wauta da ta daɗe tana fushi da Raina. Ba wai wulaƙancin da ake mata a gidan yana yi mata daɗi ba ne. Ta ɗauke ido daga taimakonta ne saboda tana so ta gane matsayinta. Ita ba kowan kowa ba ce a yanzu. Kuma matuƙar za su ci gaba da rayuwa a wannan matakin, to ta yarda za ta ci gaba da binta. Don haka ta ajiye mata kuɗin a kan littafinta, sannan ta ɗebo wasu cakulet ɗin a cikin jakarta ta zuba mata, kana ta fice daga ɗakin.
Ta san dole idan ta gani ba za ta iya haƙura ba sai ta ci. Washe gari da sassafe principal ɗin makarantar Sirena ya dawo gida tare da 'yan sanda. Mai gadi ne ya shigo ya sanar da Hajiya Hauwa domin ba wannan ne zuwan shi na farko ba. Ta ɗauka cewar barazana yake yi mata da ya ce zai ɗauko mata police idan har bata bar Raina ta koma makaranta ba. Tun sati 2 da suka wuce ba tare da Raina ta je makaranta ba ya zo ya binciki ko lafiya domin ya san excuse ɗin da zai ba wa malamin ajinsu, domin ita idan ta laifi ba a dukanta. Amma sai Hajiya Hauwa ta ce wai sun cire ta ne daga makarantar baki ɗaya. Ya kafe mata akan cewa yaya za a cire ta bayan kuɗin makarantarta da komai yana wurinsu, har ta gama haka mahaifinta ya biya mata, har ma da na Islamiyya duka. A karan kanta ta san cewar nawa suke biya wa Zara da kuma Zahira duk tam a makaranta, kuɗi ne mai yawan gaske, ballantana kuma a haɗa na shekara da shekaru. Sai ta kawo shawarar ya kawo kashi 70 na cikin kuɗin ya riƙe sauran, amma Raina kam ta canza mata makaranta. Wani ɓari na zuciyarsa ya so ya yarje mata da hakan, duk da cewa zai ji zafin cire kuɗin, amma baya da asara. Bai nuna mata cewar ba zai aikata abin da take so ba, sai ya tafi akan cewa zai je ya yi tunani. Har lambar wayarta ta bashi da kuma account number da zai saka mata kuɗi idan ya yanke shawara. Ko da ya zurfafa tunani akan yadda hakan zai iya gurɓata rayuwar Raina, sai tsoro ya kama shi. Mahaifinta amanar ta ya bayar a hannunsa. Akan son zuciya idan ya cutar da marainiyar Allah, Allah zai bar shi kuwa? Dukiyar da yake ta fafutukar tarawa ma ba abu ne mai sauƙi ba ta lalace a lokaci ɗaya a sanadin haƙƙin marainiya guda ɗaya tal. Bayan haka kuma ya tabbatar Ubangiji zai tsayar da shi a ranar alƙiyama daga shi har Alhaji Tahir. Nan ya kira Hajiya Hauwa ya faɗa mata cewar shi ba zai iya bata ba, don haka ta dawo da Raina makaranta kawai. Ya mata barazanar cewa zai haɗa ta da dangin mahaifiyar yarinyar, domin a tunaninta su Ummi ba za su iya yin komai a kai ba. ‘'Yan canjin aljihunsu bai kai ya ba su wannan ikon ba, kuma ma ai makaranta ta ce za ta canza mata, wanda bai kai wannan tsada ba. Tunda ba su za su dinga biya ba, ba laifi za ta yi ba. Shi ne da ya matsa mata ta yi blocking ɗinsa, kuma ta hana Raina komawa makarantar. Da ya dawo aka hana shi shiga, shine yau ya ce mata da police zai dawo. Ta yi tunanin ba zai zo da police ɗin ba. Sakawa ta aka ba su damar shigowa ciki, kana ta koma cikin gida. Ta sake yin shiga yadda za ta yi musu kwarjini idan ta ɗan sallame su da wani abu, domin so take a share maganar a haƙura gaba ɗaya. Fitowa ta tana taku ɗaya bayan ɗaya, idanunta na sauka akan abinci da kuma kayan motsa bakin da ta saka aka jera musu. Sai dai ga mamakin ta ko ruwa ba su taɓa ba. Principal ya riga ya sallame su da sallama mai kauri tunda dama ya yi tsammanin za a yi hakan. Duk yadda ta yi ta lallaɓa su sai suka botsare mata, tare da yi mata barazanar za su saka human right a cikin lamarin idan har bata bar Raina ta koma makaranta ba. Haka dole ta amince, duka suka bata takarda ta saka hannu kafin suka bar gidan. Babu yadda ta iya, washe gari ta saka Raina ta shirya suka tafi makarantar. Ita da ta so wannan satin da ita za a dinga tafiya gidan su Misha tana kama mata aiki ita ma. Labarin dawowarta makaranta gaba ɗaya ya zaga ko ina har kunnen mama, amma ko kusa bata damu ta zo ta ganta ba. Da bata nan ma idan mutane suka matsa mata da tambayar ina take, sai dai ta ce musu tana gidansu, domin ita ba gidansu ɗaya ba, kuma bata san inda take ba. Zahira kuma idan aka tambaye ta sai dai ta ba su amsar cewa dama tun da Raina ba ta son zuwa makaranta, to yanzu ma haka ne. Samun kanta ta yi a ƙofar ajin su mama, haka kawai ta ji tana son saka ‘yar uwarta a idanunta. Tana sit ɗinta a gaba tana rubutu, Raina ta kira sunanta tana ƙure ta da kallo. Sai dai ko da ta ɗago kai ta kalle ta sai ta koma ta ci gaba da rubutunta, tamkar babu wata halitta mai rai a gabanta. Mama na, baki yi kewata ba ne? Umman Zara ne fa. Na yi kewar ki ke awa. Ki matsa min a kaina please, domin kaina ya fara ciwo. Da ta buɗe baki za ta sake yi mata magana, ga mamakinta sai ta miƙe gaba ɗaya ta bar gurin da take zaune. ‘Yan ajinsu kuwa gaba ɗaya suka zubo musu idanuwa ƙir suna kallon su. Haka da sanyin gwiwa ta bar ajin nasu. A ranar duk yadda take jin ta yi kewar abincin makaranta haka ta gagara cinsa. Kek ɗin ma da ta siya ƙarshe bata ci ba, sai packaging ɗinsa ta sa aka yi mata akan idan ta je gida za ta ci. A gidan su Misha ake ajiye su idan suka dawo daga makaranta, sai dare suke komawa gida saboda hidimar biki. Su Zahira Hajiya Hauwa kan ɗauko musu kayan da za su sauya idan an dawo da su daga makaranta, amma ita kuwa ko oho. Haka za ta yi ta galantoyi da uniform ɗinta har sai lokacin Islamiyya ya yi kafin ta sake kaya. Shi ma saboda ya zama wa Hajiya Hauwa dole ne. Har sai ranar Friday da sauran yaran ba za su je school ɗin ba ta ɗauko musu excuse kafin Raina ta yi fashin makaranta. An yi shagali a bikin Misha ba kaɗan ba, ita dai amarya yaƙe take yi kawai, amma ba ta wani farin ciki da auren, duk da cewa Dr. Fahad ba aibu yake da shi ba, Kuma yana ƙoƙarin bata kulawa tunda yana son ta. A wayar Uncle Bilal ya ga hoton ta ya makale mata akan cewar ita yake so. Shi kuma Uncle Bilal yana da yaƙinin cewa shi ɗin mutumin kirki ne, za ta ji daɗin zama da shi. Don haka ya uwa ya makarbiya wajen haɗa auren. Daga wurin ɗaurin auren Uncle B suka shiga gidansu da ango. Sai a lokacin ne ya buƙaci ganin Misha tun bayan zuwansa. Nan aka buɗe mishi falon mahaifinta ya zauna, aka ƙarasa ɗauko mishi ita daga cikin jama'a. Kanta a ƙasa ta shigo ɗakin ta yi masa sallama cikin muryar da yawan kuka ya disasar da ita. A tunaninta dadinta ne yake buƙatar ganinta. Tana ganin Uncle Bilal ta juya za ta bar ɗakin. Mahaifiyarta ce ta juyo da ita tana masifar ganin abin nata ya ƙi ci kuma ya ƙi cinyewa, sannan ta fita ta rufo musu ƙofar. Sai kawai ta tsaya daga bakin ƙofa tana kuka mai tsima zuciya. Uncle Bilal ya ƙarasa wurin da take tsaye ya rungume ta a jikinsa, sannan ya tusa kanta a ƙirjin shi tana ƙara sautin kukanta. Ba zan iya ba, Uncle B, nauyin damuwata zai rinjaye ni. Za ki iya, Misha, ina da yaƙini a kanki, tabbas za ki saka min yin alfahari da ke. Ta ina zan fara? Na yi tunani har ƙwaƙwalwata ta gaza ɗawainiya amma na rasa amsa. Ɗago ta ya daga jikinsa, ita kuma ta saka idanunta a cikin nasa. Ta haƙuri da biyayya, ni kuma na yi miki alƙawarin ko dutsen dala kike so zan ɗauko miki. Kada a samu wata matsala daga gare ki don Allah. Ki je da zuciya ɗaya, da niyyar zaman aure har abada. Kada ki zamo kamar Uncle B ɗinki, kin ji? Ɗan murmushi ta saki, yana share mata hawaye. Ai na ɗauka za ka zo mana da Mufid. Ya girgiza kai. No, ba daɗewa zan yi ba. Yana gurin momin shi. Ta ɗan ware idanunta. Ta haƙura ta koma ne? Sai ya girgiza mata kai. To yaya na iya? Ya ba ta amsar yana cije leɓensa. Da ita kawai yake yarda ya yi hirar iyalinsa kai tsaye, domin ko mahaifiyarta ba sosai suke tattaunawa da ita ba. Baya son ana saka mishi ido a rayuwar shi. Shi yasa ma da ya tashi aure bai auro 'yar Najeriya ba, domin ya san cewa mai da ita za su yi 'yar dangi kamar su ya aurowa. To Uncle B, kallon da take aika mishi yasa ya sanar da shi ƙarshen zancenta. Yanzu kuwa, ya ciro wayar shi daga aljihu. A lokacin da mominta ta buɗe ƙofar ta shigo ta sanar da su cewa iyayen maza sun zo buƙatar ganin amarya. Please Uncle B, ta ce cikin sigar roƙo. Nambar da ya lalubo ya juyo da fuskar wayar ya nuna mata bayan ya danna kira. Ganin lakanin barista a tare da sunan wanda yake kira yasa ta yi murmushi. Kana ta juya suka bar falon a lokacin da aka ɗaga kiran. Sai da ya samu wuri ya zauna kana ya kara wayar a kunnensa. Nan suka yi takaitacciyar gaisuwa sannan ya ɗora da, "Ka tuna case ɗin da muka fara magana a kai shekara 3 zuwa 4, wanda ake zargin aikata fyaɗe akan wani yaro?" Amsar da ya yi tsammani ita barista ya bashi, saboda a lokacin har ya fara bincike a kai Uncle B ya kira shi ya dakatar da shi, kuma bai sake ɗago da zancen ba sai yau. A lokacin tsoro yake ji idan Yasir ya kuɓuta, Misha za ta saba alƙawarin da ke tsakaninsu, domin ta koma wa soyayyarsa, ko shi ya rinjaye ta ya lalata mata rayuwa. Ko cuɗanyarsu da juna kawai ta isa ta saka ta gagara auruwar musu a gaba, tunda babu wanda bai san abin da ya faru da Yasir ɗin ba, kuma kowa ya san fuskarsa. Amma a yanzu komai ya daidaita, sun goge mayafin goben Misha sun naɗe shi sun adana a wurin da hannu ba zai iya kwaiwa ba. A yanzu idan ma yaron yana da laifi, yana da yaƙinin shekaru 3 sun isa su horar da shi ya shiga taitayinsa. Yes sir, Yasir something ko? Na dai manta surname ɗin shi. But case ɗin nake so mu yi reopening. Ya shiru yana sauraron abin da baristan yake faɗa. Kana ya ɗora da, "Niece ɗina ta yi interesting cewa yaron ba shi da laifi, sharri aka yi masa, but ko yana da shi ɗin ma ina da buƙatar a fito min da shi, saboda alƙawari na ɗaukar mata, wanda cika shi ya zamo min wajibi. So ka yi min ƙoƙari barista, and name your price, ko nawa ne zan biya." Sallama suka yi, bayan ya yi masa alƙawarin fara bincike nan take, sannan zai samu lokaci ya je ya ga yaron a can kurkukun. Daga nan ya danna kiran Hajiya Hauwa. Har ta shiga mota za a kai sauran kayan ɗakin amarya gidanta wanda aka kawo daga baya. Kiran Uncle B ya shigo wayarta. Don haka babu ɓata lokaci ta ce su tafi, ita kuma ta juyo ciki ta same shi. Bilal, ta kira shi da taushin murya ganin cewa tana zaune a gaban shi amma ya ci gaba da hidimarsa kamar bai san da ita ba. Adda Hauwa, dama akan maganar yarinyar nan ne Raina. Ya fara magana hankalinsa akan waya, yana duba saƙon da matar shi ta turo mishi akan lafiyar yaron shi. Ya daga gabanta ya yanke ya faɗi, da a ce Bilal ya kasa kunne tabbas zai ji irin ƙarar faɗuwar da ya yi. Bai lura da kaɗuwar da take ciki ba, sai da ya tura wa matar shi amsa kan cewa yana hanyar dawowa da an samu jirgi. Kana ya ɗago ya dube ta.
Ya ɗora da, "Da me kike ganin zan iya taimaka muku da shi a kanta? Domin riƙon ɗan wani akwai ɗawainiya, musamman kuma maraya. Duk da ɗimbin falalar da ke ciki, zaka iya samun silar shiga aljanna ba tare da wata gargada ba. To ni ma ina kwaɗayin wani kaso a cikin ladan, dan Allah." Yawun da ya tattare mata a maƙogwaro ta haɗiye, ta sharce zufar da take zubo mata duk da cewa akwai AC a gurin, bayan ta ji inda zancen nashi ya nufa. Akan wannan shirman ne ya saka ta dakatar da muhimman abubuwan da ta zo, saboda wannan banzar Hafsatun? Babu komai fa, ai abbansu ma yana ƙoƙari a kanta sosai. Idan ban da rashin godiyar Allah na mutane, ai babu abin da Hafsatu ta nema ta rasa. Ko ta faɗa maka wani abu ne? Kamar me kenan? Ya mayar mata da tambayar, jin yana son jiyo ƙamshin rashin gaskiya a maganarta. To na sani Bilal, ka san yaran yanzu kamar da munafunci aka haife su, musamman ita ma da tarbiyyarta akwai naƙasu, tunda uwarta a son duniya ta ƙare ta ta rayuwar, za ta iya haɗa ƙarya da gaskiya ta faɗa maka. Da zuciya ɗaya ya yi mata magana, da zuciya ɗaya ya kawo wannan shawarar, amma kuma Hajiya Hauwa ƙoƙarinta na ganin ta wanke kanta a idanun shi, tunda bata san me suka tattauna da Raina ba, ta saka wasu wasu ya fara ɗarsuwa a zuciyarsa. Adda Hauwa, akwai abin da ya kamata na sani ne? Ya tambaya yana haɗe rai, tare da tsare ta da idanu. Duk sai ta daburce. Bilal, ai sai ka bari idan Allah ya ɗauki ran General kafin ka dawo ubana. Ka tsare ni da wasu tambayoyi haka sai ka ce ka haife ni? Ita Hafsatun ba tare ka zo ka gan mu ba? Jinjina kai yayi. Tare na gan ku, amma duk ƙarewar tarayya ai ba ke kika halicce ta ba. Ki sani, ko me zai shiga tsakaninki da Ubangijinki, idan ya ga dama zai iya yafe miki. Amma ki ji tsoron haƙƙin mutum a kanki, komai ƙanƙantarsa, wallahi zai iya saka ki a cikin bala'i, domin Allah baya yafe laifin wani akan wani. Ya miƙe ya bar mata ɗakin, domin baya da lokacin sauraron abin da zai fito daga bakinta. Idan tana cutar da Raina ita ta sani. Bayan ƙaddarar rayuwa ma babu abin da zai raba iyaye da yaransu. Shi yasa ya mance abin da ya shiga tsakaninsa da matarsa. Idan ma shine matsalar kamar yadda take ikirari zai gyara, idan kuma ita ce zai ƙara haƙuri ya bata dama ta biyu. Amma haɗuwar shi da Raina a yanzu ya saka ya fahimci shekara 1 a duniya ya yi ma yaron shi kaɗan ya fara gararan ba a gidajen 'yan uwa. Sannan samun wanda za ta kula da shi kamar mahaifiyarsa shi ma abu ne da kamar ba zai yiwu ba. Haka ta wuni da ruwan ciki, tana da tabbacin Bilal bai san abin da yake faruwa ba, saboda ta san shi, kai tsaye zai tunkare ta idan ya sani. Amma kuma ta wani ɓangaren gani take yi kamar kalaman shi hannunka mai sanda ne yake yi mata. Da daddare ana wurin dinner sai ya samu kanshi da duba ta, bai ganta a gurin ba. Zahira ya tura aka kira masa, ta ƙaraso ya tambaye ta inda Raina take. Nan take ta fara kame-kame. Uwarta sai da ta gargaɗe ta, domin ta san cewa Uncle V zai iya tambayar su. Tana bacci ne a gidan Momi M kuma ba ta so a tashe ta, shine kawai muka taho. Ta shararo masa ƙarya. Ya so ya yarda, amma sai ga Hajiya Hauwa ta zo tana tuhumar Zahira a gaban shi. Har sai da ta mayar mata da zancen abin da ya tambaye ta kafin ta shiga ƙara mishi ƙarya akan ƙarya. A yanzu ma miƙewa ya bar mata hall ɗin. Cikin mintuna 15 ya isa gidan su Misha. An watse kowa na wurin dinner sai ɗaiɗaiku, tsofaffin da suka jigata da kuma waɗanda aka ba su gadin gida. Baza idanu ya shiga yi a main falo neman wanda zai tura a kira masa ita. A lokacin ne ta fito daga kicin tana son ɗa hannunta ɗauke da cupcake guda biyu. Raina, zubar da kek ɗin hannunta ta yi ta ƙame tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. Abinda ba a bata ba ta ɗebo kenan. Sata ta yi. Zo nan. Haƙuri ta shiga bashi tana kuka kamar wanda yake zare mata rai. Har sai da ta fara tara masa mutanen gidan bata ida ƙarasowa inda yake tsaye ba, kuma bai sake ce mata ket ba, yana dai kallonta. Ko me ta yi ta tsorata ɗin nan dai ya kamata a yi haƙuri. Wata tsohuwa ta yi magana tana jawo Raina jikinta. Bai ko san tana yi ba, ya sake ambaton. Ki zo na ce. Da kanta ta ƙwace kanta ta nufi wajen Uncle B. Rage min tsayinki a nan, ya faɗa yana zare mata ido. Ta ƙaraso inda yake nunawa jikinta na rawa ta zube a kan gwiwoyinta. Ba zai bari hannun shi ya taɓa marainiya ba, duk da ba laifi ba ne idan ta yi laifi ya yi mata hukunci, amma yana da hanyoyin hukunta ta da yawa. Ki yi ta marin kanki, har sai na tabbata fuskar ki ba za ta sake barin hannunki ba ta ɗauki abin da ba a baki ba. Za ta ci gaba da bashi haƙuri ya zare mata idanu, nan ta shiga marin kanta a hankali. In gwada miki yadda ake yi ne? Ƙara dagewa ta tana shararawa fuskar ta mari, tana kuka tare da bashi haƙuri. Sai da ya tabbatar ba za ta sake ɗin da take maimaitawa ba ta isa har zuciyarsa kafin ya riƙo hannunta, ya matse a cikin nasa ta saki ƙara. Ke, ana tausayin ki wato ba kya tausayin kanki ko? Girgiza kai ta yi.
Idan na ƙara Allah ya tsi. Ya saka yatsa ya ɗalle mata baki, ta saki wani ihu, tausayinta ya cika mutanen gurin. Su kam sun rasa yadda za su yi da Uncle B. Je ki shirya, na baki minti 10. Yasir ya tuna mata ranar da zai fara musu karatu. Abubuwa da yawa suna tuna mata Yasir a kwanan nan. Ba a zo min da kaya ba. Sai yanzu ya lura uniform ɗin Islamiyya ne a jikinta. Me take nufi da ba a zo mata da kaya ba? Bayan ya ga Zahira da Zara cikin sababbin ɗinkuna. Ɗauko takalman ki muje. Miƙewa ta za ta wuce, tsohuwar nan ta miƙa mata kek ɗin da ta zubar ɗazu. Da sauri ta matsar da hannunta daga gare su, kamar ta taɓa garwashi. Ta yi saurin fita waje ta ɗauko takalmanta ta shigo da su. Masu kyau da tsada ne sosai, tun wanda babanta ya siya mata, amma kuma rashin kula ya sa gaba ɗaya sun fara fita a hayyacinsu da datti. Uncle B ya miƙe ya fara fita a gidan, kana ta bi shi a baya. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.